Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da kuma sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke kawo muku shi a duk sati daga nan tashar Akas TV, wanda muka saba gayyato muku fitattun jaruman mawaka ta fannin Hausa hip hop da kuma fina-finan Kannywood. To har a yau dai kullum muna tare da babban bakonmu mai suna Adam Sani Abubakar Inkiya M Nasara. Bari mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Muna babban bako barka da zuwa.
A man Nura M Ashki, barkanka da wannan lokaci. Ina muku barka da wannan lokaci, ina kuma farin cikin a gayyata na wannan tasha mai albarka da kuka yi ta Akais TV. Da wannan lokaci da na zo, kamar yadda nake kallon al'amuran shirye-shiryen ku, yadda kuke gabatar da mawaƙa masu tasowa da ma waɗanda suka yi suna, kama daga 'yan fim, 'yan hip hop, 'yan Hausa nanaye. A yau ina farin ciki kamar yadda ni ma kuka gayyato ni na zo wannan tasha, ina godiya. Sannan kuma ina yi wa wannan tasha ta Akai TV fatan alkhairi.
Masha Allah, bayan masu kallon mu da sauraro sun jana muka ɗauko wannan shiri, za su so su ji tarihinka a taƙaice.
To alhamdulillahi, ma Nura M Ashki, kamar yadda masu sauraro da jinmu suka san mu kuma suke kallon mu, zan so ni ma kamar yadda ka buƙaci da in ba da tarihi na, zan ba da tarihi na insha Allahu a taƙaice. Da farko dai sunana Adam Sani Abubakar, wanda kuma aka fi sani da Adam M Nasara, mawaƙi mai tasowa wanda muke sa ran mu ne manyan gobe. Sannan kuma an haifi Adam M Nasara a garin Kano, Nasarawa Local Government, Kwanar Jaba. Sannan na yi makaranta a Brigade, na yi primary a Durable Bright Comprehensive Academy, sannan na yi secondary a Durable Bright Comprehensive Academy. Sannan kuma yanzu ana nan ana fafutuka akan harkar ci gaba da karatu da kuma harkar kasuwanci da kuma ita wannan harka ta waƙa da ita ma mun ɗauke ta ne a matsayin sana'a, sannan kuma a matsayin hanya wacce muka ɗauko domin mu nishaɗantar da mutane, sannan kuma mu faɗakar da mutane.
To Malam Adam M Nasara, shin yaushe ka shigo ita wannan sana'a ta waƙa?
To alhamdulillah, ka mun tambaya wanda na ji daɗinta, wanda kuma dukkan mai sauraro yakan so ya ji makasudin abin da ya sa mawaƙi ya fara shiga wannan harka ta waƙa. Kamar yadda ka buƙata, ita waƙa dama kowa yana shigenta ne da yanayin abin kallon da yake mata. To alhamdulillah, ni wannan harkar waƙa na tsince kaina a cikinta ne ta sanadiyan wani muƙaddarin rayuwa, wanda mai sauraro in na ba da wannan tarihin shi kansa zai ji abin ya ƙayatar da shi. To da farko dai ni na kasance dama ma'abocin son jin waƙoƙi ne, domin waƙa hanya ce ta isar da saƙo kuma ta faɗakarwa, amma ga wanda suka fahimci haka kenan. So gaskiya ina yawan jin waƙoƙi sosai kuma ina sha'awan yin waƙa. Lokacin nan ina secondary school, amma Allah bai bani daman in fara yin waƙa ba a lokacin, sakamakon ga makaranta ga business ina yi. A kwana a tashi, wataran a wajen business ɗina aka zo aka yi rigima haka, aka kashe mutum. Ni ban sani ba ma, aka zo aka kama ni da zumman ana tuhumata da na san waɗanda suka yi. Cikin ikon Allah aka ɗauke ni aka tafi da ni har izuwa ga matakin Bompai, wanda ake tuhuma na akan cewar na san waɗanda suka yi wannan abin kuma ban sani ba. Cikin ikon Allah wannan lokaci har ta kai ga an kai ni ma dai prison akan wannan case ɗin, ana case har da lauyoyi a cikin case ɗin. To a wannan lokacin da na je prison na ga ba abin da nake a ciki, sannan kuma abin da aka min zalunci ne. Na duba na ga ta wata hanya ya kamata a ce na bi domin isarwa da mutane saƙon cewar abin da aka min ban ji daɗinsa ba. Na ga ba wata hanya da zan iya isar da saƙo ya shiga kunnuwan mutane ta ko'ina da ya wuce hanyar waƙa. To a wannan lokacin ne a cikin prison ne tunanin in fara rubuta waƙa. Na fara rubuta waƙa, wanda waƙa ta ta farko da na fara yi a rayuwa ita ce na yi ta a kan rayuwar gidan prison. Daga wannan lokaci Allah ya mun fitowa, kotu ta wanke ni, dama ni ba da laifi ba ne. Na fito kuma na ɗora na ci gaba da rubuce-rubucen waƙoƙina, kama daga kan waƙoƙin soyayya, na biki, na siyasa, na birthday da dai sauran waƙoƙi na faɗakarwar rayuwa. Insha Allahu.
Muna cikin wannan fafutukar, kuma mun san dukkan wani yaron mawaƙi da yake tasowa ya san da mu, sannan kuma mu ma muna masa fatan alkhairi da addu'ar cewar mun san wata rana mu ne manyan gobe, insha Allahu.
Insha Allah. To Malam Adam M. Nasara, shin waƙoƙinka sun kai nawa a yanzu?
To alhamdulillah, waƙoƙina a yanzu ba zan iya cewa ga adadin waƙoƙina da zan ƙayyade ma ba.
Na'am.
Sakamakon gaskiya nakan yi ayyuka ba tare da tsayawa ina ƙididdiga ba, amma ko don ranaku irin wannan dole mutum zai dinga tsayawa ya san ayyukansa ko guda nawa ne. Amma gaskiya a yanzu haka ina da waƙoƙi a ƙasa da dama, kamar yadda na faɗa maka ɓangaren biki, siyasa, soyayya, birthday da dai sauransu.
Na'am.
Gaskiya Adam M Nasara a dai yanzu dai ba zai iya cewa masu sauraro ga adadin waƙoƙinsa ba a daidai wannan lokaci.
Adadin yawan waƙoƙin har sun kai yanda ba za su ƙirgu ba kenan.
Alhamdulillah, ba za su irgu ba ne, amma a yanzu dai Adam M Nasara bai riga ya ƙididdige su ba, balantana ya faɗa wa masu sauraro.
Insha Allah. To wacce ce ta zama kamar bakandamiyarka kenan?
To alhamdulillah, bakandamiya a cikin waƙoƙina na farko dai waƙar da na fara yi a kan prison ina ji da ita.
Na'am.
Sannan kuma akwai waƙa da na yi ita kuma ta soyayya wacce ita ma wannan ina ji da ita. Amma in ka ce mun bakandamiya zan ce ma maƙasudin abin da ya sa na fara waƙa ita ce ta prison. Amma kuma in ka ce wacce na fi ji da ita zan ce maka ta soyayya. Masha Allah.
To za ka iya raira mana ko da baiti biyu daga cikinta domin masu kallon mu da kuma sauraro suna so su ji.
To alhamdulillah, zan iya rera maka baiti biyu a cikin ta prison, a cikin ta soyayya ma zan iya rera ma baiti biyu. Ita ta prison anshinta ya fara da shi ne: Samu daga Allah, rashi daga Allah, maƙurci mai dace, duniya budurwar wawa ce, ya kamata ku ganewa. Sallama mutuncin baƙo, ita ne ku yo amsawa. Adam M Nasara, sarƙa zancen banza, gidan yari ba maƙabarta. Allah ya yi na dawo maƙiya na sai ku daidaita. Shi shari ɗan aike ne, zuwa yake yake dawowa. Ku yo sharin ku ’yan uba, Allah za ya juyowa. Adam M Nasara. Wannan kaɗan daga cikin waƙan gidan yari kenan.
Kin waƙar gidan yari kenan. Gaskiya ne.
Sannan kuma ita ta soyayya na yi ta ne a kan cewar ni na yi wa soyayya wani kallo wanda ake jin daɗi a cikinta.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da na shiga sai na fuskanci soyayya tana zuwa da ruwa biyu.
Na'am.
Za ka iya shiganta ka ji daɗi, za kuma ka iya shiganta ka sha wahala. To ni dai na tsinci kaina na shige ta ina mata kallon daɗi amma kuma sai ta bani wahala.
Gaskiya ne.
Shine na yi ta da suna Hasashen Ƙauna.
Eh, gaskiya ne.
Ita ta fara ne da shi ne: Hasashe nake wa ƙauna, zato kuskuren masoya. Hasashen da ne wasu ɗanɗanon zuma ne cikinsa, amma na faɗa cikinsa kuma ɗanɗanon zuman ya zamo maɗaci. Kirkita nikin tsumani, ke ɗai zuciya take ambato take son yawan tunani. Dare safiya tunanin kike cire mun zato da rauni, amma don rashin tunani rami zaki ingiza ni. Na faɗa ciki na dauje ƙafa da hannu na samu ƙunci. To alhamdulillah, wannan kaɗan daga cikin waƙan hasashen soyayya kenan.
Soyayya kenan. Gaskiya ne. Masha Allah. To me za ka ce dangane da waƙa?
To alhamdulillah, mu waƙa ba abin da za mu ce waƙa sai dai mu ce alhamdulillah. Duk da abubuwan da waƙa ta mana bai zama lallai komai mu faɗo shi ba, amma mun san ba abin da za mu ce waƙa sai dai mu ce alhamdulillah.
Na'am.
Saboda waƙa Babban abin da zan iya cewa ma ni na taɓa jin farin cikinsa, na ji daɗinsa a waƙa. Akwai lokacin da na taɓa wayan gari ba ni da ko sisi, gashi wajen kasuwa ma al'amari sai a hankali. Ka san kuma harkar gayu in babu kuɗi sai a hankali, akwai matsala.
Gaskiya akwai matsala. Eh.
To ranan nan na wayi gari ba ni da ko sisi, ina ta buga buga ya za a yi ma in samu abin da zan ɗan kai makari bakina.
Gaskiya.
Ina zaune aka zo aka same ni aka ce min to ga aikin wata waƙa ta makaranta ana so zan rera ta.
Eh.
A take a gurin na caje su aka fara zare naira 20,000 aka bani a wannan lokacin.
Na'am. Masha Allah.
To a wannan lokacin na yi farin ciki da irin baiwar da basirar da Allah ya bani.
Gaskiya ne.
Har da na tsinci kaina a wannan lokacin ina zaune babu ko sisi, kuma sanadiyan waƙa da nake wannan kuɗin suka zo min a lokaci guda.
Gaskiya ne.
To ka ga iya wannan nasarar ma kaɗai ta ishe ni in yi alfahari da ita kafin kuma nasarori na gaba wanda muke fata za su biyo baya, wanda muke sa ran in sha Allahu nan gaba muna da nasarori wanda za su biyo baya wanda za mu ji daɗinsu.
Iya wannan nasara ce gaskiya. Gaskiya ne.
Sannan kuma ita harkar waƙa dama kamar yadda ka sani, a Malam Nura Ashki, kai ma na san kana cikinta domin ba iya harkar jarida ka tsaya ba, kai ma mawaƙi ne. Ga ka ɗan jarida ga ka mawaƙi, to sai dai ka yi haƙuri da ni domin ka san mawaƙi da ɗan jarida in aka haɗu, ko in ce mawaƙi da mawaƙi, dole za a dinga ɓarin magana ana musayan wuta.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Gaskiya ne.
To harkar waƙa kamar yadda ka sani tana cike da ƙalubale kala kala.
Gaskiya.
To amma ba iya harkar waƙa ba, dukkan wata harka da za ka yi a rayuwa ko wani al'amari da za ka yi yana cike da irin ƙalubalen shi.
Gaskiya da irin ƙalubalenta ba.
Sai dai a ce wani ƙalubalen ya fi wani ƙalubalen, amma dai duk harkar da ka ɗauko za ka yi ta da gaske, to ka ɗauki duk wani ƙalubale da zai zo ma a matsayin mataki na nasara na ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin idan babu ƙalubale ba za ka ci gaba ba. Wannan ƙalubalen shi yake zaman mataki na ci gaba.
Gaskiya ne wannan. Shine nasara gaskiya. Gaskiya ne.
To gaskiya na ɗan fuskanci ƙalubale lokacin da aka gane ina waƙa. Za ka yi waƙa wasu su kushe ma, wasu kuma ko ya kai za su yaba ma, za su dinga ƙoƙarin ya za su kai waƙoƙinka inda za a je.
Gaskiya ne.
Wasu kuma suna ƙoƙarin su kushe ka cewar bai kamata ma a ce ka yi waƙa ba, ba kai kalar waƙa ba da sauransu dai. Duk da ita basira ba ta da kala, ba ta da alama. Ita basira baiwa ce ta Allah. To a wannan lokacin har ta kai ga an fara zuwa ana samun mahaifiyata ana gaya mata wane ya zama ɗan iska, waƙa yake yi kaza da kaza dai har ta fara hawa haka. Da na je na fahimtar da ita, na mata bayani, na kunna mata waƙoƙina ta ji babu batsa a ciki, babu maganganun banza.
Mm. Na'am.
A wannan lokacin ta mun addu'a ta ce Ubangiji Allah ya shige gaba da abin da ya fi alkhairi a rayuwa Allah ya shige gaba.
Gaskiya ne.
To wannan shine babban ƙalubale da na fuskanta a cikin harkar waƙa.
Masha Allah. To wanne buri kake so ka cimma dangane da waƙa?
To alhamdulillah, gaskiya burin da nake so na cimma a ɓangaren waƙa ba zai wuce buri ɗaya ba zuwa biyu.
Na'am. Mm.
Na farko dai shine burinmu mutane su ji mu, su kuma kalle mu, su kuma ji mu a matsayin wanda muke faɗakarwa, su kuma kalle mu a matsayin waɗanda muke nishaɗantarwa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma burina na biyu shine ya za a yi ƙananu ƙananun mawaƙa masu tasowa irin mu su ɗaga su ma su taimakawa na baya. Kamar yadda wannan tasha ta Akaisu take gayyato mawaƙa masu tasowa daban daban take nuna su domin a san su. To muna alfahari da wannan tasha ta Akaisu TV.
Gaskiya.
Muna kuma yi mata fatan Allah ya kai mataki na gaba, ya kuma nuna mana lokacin da mu ma za mu zo mu mata hidima wanda duniya za ta gani kuma ta shaida.
Amin. Amin.
Wannan su ne burikana a matakin waƙa.
Gaskiya ne. To masha Allah. Wanne saƙo kake so ka isar zuwa ga masoyanka?
To alhamdulillah, masoyana ba abin da zan ce musu face in ce Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka da alheri. Domin duk abin da kake yi wallahi masoyi shine gatanka. Kuma mu ba ma wulaƙanta masoyi a ko'ina yake. Ba kuma ma raina ɗan adam ko ya muka gan shi.
Gaskiya ne sabida
Domin duk tunƙahonka wallahi duk abin da za ka yi, duk ranar da aka ce ka fara baƙantawa masoyanka rai, to ka tabbatar da cewar zaranka ya tsinke.
gaskiya ne.
Masoya muna alfahari da ku, ku ne abin alfaharinmu, ku ne gatanmu, ku ne iyayen gidanmu, ba mu ba ne iyayen gidanku. Domin da bazarku muke taka rawa.
Idan muna yi ba kwa ji, ba za mu yi ba. Idan muna yi ba kwa kallo, ba za mu yi ba. Saboda haka muke alfahari da masoya. Sannan ina ƙara miƙa godiyata ga kai Nura Ashki, wato ɗan jarida mai gabatarwa.
Godiya dai yau dai ina shan.
Sannan kuma ina ƙara miƙa wa gaisuwa ta ga Ibrahim Akaisu mai wannan tasha.
Gaskiya.
A kusan shi ma in ce dai shahararren mawaƙi wanda ya fage fitan wajen nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Gaskiya.
Ina miƙa gaisuwa ta a gare shi. Sannan kuma irin gudunmawar da yake ba mu muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Wanne irin abinci ka fi so?
To gaskiya Adam M Nasara burinsa in ya jiyo yunwa ya tashi cin abinci shine ya samu taliya ta sha mai da yaji, salak, kabeji, kwakwamba, tumatiri da albasa, taliyan nan a haɗa ta tsaf.
Na'am. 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 Eh.
To insha Allah in dai Adam M Nasara ya samu wannan abincin a daidai lokacin da aka ce ga ruwa mai sanyi a gefensa, to fa daga lokacin da ya lafci wannan abincin ya ga bayan kwanan nan, to fa ba abin da zai biyo baya face basira.
Na'am.
A wannan lokacin ko aiki kake so in ma in kana son basira ya zo, ka nemo min irin wannan abincin ka haɗa min shi.
Eh.
Insha Allah in dai na ci, to basira ma sanda za ta dinga zuwa ban sani ba.
Ji za ka yi kamar ruwan sama kenan.
Yauwa ji kawai zan yi kawai kamar ruwan sama ake kawai tana zubowa. Alhamdulillah, wannan shine abincin da na fi so.
Insha Allah to shi kenan. Shin kana da aure ko ba ka da aure?
Alhamdulillah, Adam M Nasara gaskiya single ne. Dan kusan in ce ma dai bayan bani da aure ma dai a matakin yanzu ko soyayya ban fara yi ba.
Subhanallah. Ba aure babu soyayya.
To ka san yanzu ita harkar tamu tana buƙatar natsuwa. A matsayinmu na wanda muka taso yanzu gagga gagga da ƙarfinmu, muna buƙatar natsuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya kamata a ce mun natsu, mun ba wa harkar mu muhimmanci.
Na'am. Mm.
Shi sa muka ɗan dakatar da soyayyan, duk da dai shi aure lokaci ne, soyayya ma kuma lokaci ne.
Gaskiya ne.
Amma idan Allah ya kawo lokacin da wata za ta yi wub da mu, sai ka ji ta zo ta yi wub da mu.
Na'am. Sai ka ji kamar a mafarki kenan.
Sai kuma gashi za ka ga cewar ina waƙoƙin soyayya sosai. Wasu sai su dinga ganin kamar ɗan soyayyan ne ni. Amma in aka tambaye ni soyayya ko 'yan soyayya, zan ce ku zo in ja ku in kai ku wajen Ashki.
Na'am.
Nura kenan, wannan shine shugaba na soyayya. Amma a wannan ɓangaren mu ba mu fice ba.
To masu kallon mu da kuma sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Adam Sani Abubakar wanda aka fi sani da Ɗan Nasara. To masoya, mun ga saƙo na fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ala kulli halin kuma muna gaya wa 'yan uwa da abokanan arziki har da na gida da kuma na waje wanda suke so su ba mu talla. Za ku iya neman mu a lambar wayar mu kamar haka: 081 05 98 58 50 ko kuma 080 22 45 58 14. Mun gode.